Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yawa. To saboda haka shi wannan gluconeogenesis, wato kishiyan glycolysis da ne magana na sarrafa shiga ɗin nan, jiki yana amfani da shi wajen taimaka ma mutum ya zama kar ka yi ƙiba da yawa. Yana kuma taimaka ma mutum musamman masu obesity, wanda dama ƙiba har ta riga ta wuce yadda ya kamata, da kuma masu diabetes da kuma masu ciwon siga. Dama daga overweight mutum na iya zama obese, ya zama ya yi ƙiba, ya yi tumbi da yawa ɗin nan. Sannan kuma kana iya daga nan sai ka zama mai ciwon siga. Ko da yake tumbi ɗin nan kala kala ne, akwai wanda tumbin su ta sama sama yake, akwai kuma wanda tumbin su ƙasa ƙasa. To na tumbin na ƙasa ƙasa, wanda shine inda adipose tissue suke da yawa, inda suke kitse, wato tsokoki ko in ce ɓangarora na jiki wanda ke adana kitse, to sun fi yawa a wajen. To shine muke magana a kai. Kuma in ka ji ana mutum ya yi exercise, wato ya yi aikin motsa jiki wanda zai ƙona kitse, to dama irin waɗannan wuraren wanda kamar yadda na yi bayanin su a ɗazu, su ne ake magana a kai. Su ne za ka ga ainihin jikinka na ƙoƙƙona su sai ya sake dawo da su. Ƙona wannan ba kamar a je a sa wuta ba ne, a'a, za a amfani da wannan hanyar ce ta glycolysis da sauransu a sarrafa su domin a mai da su kuzari na ATP, sinadarin kuzari na ATP ko na ADP kamar yadda na yi bayani. To saboda haka ina fatan wannan bayanin da na yi game da ainihin amfanin azumi a ɓangaren da ya shafi maintaining ko iya daidaita sinadarin siga a jikin ɗan adam. Sinadarin siga mu a ɓangaren kimiyya ba kawai siga mai zaƙi ake muke magana ba. A'a, muna maganan sinadari, muna maganan wani abu ne da zai ba jiki kuzari ya yi aikin da ya kamata ya yi na yau da kullum. Yauwa. Saboda haka siga yana da muhimmanci a duniya a jikin ɗan adam. Da ba ma jikin ɗan adam ba, duk wani abu mai halitta mai motsi, duk wata halitta Allah Subhanahu wa ta'ala da take motsi a duniya, to dole sai ta yi amfani da glucose, ta yi amfani da sinadarin siga na glucose domin ta tafiyar da ayyukanta. To kaga wannan ya haɗa har da su virus, har da su coronavirus ɗin nan da kuka gani. Duk da yake ba ta da hanyar da ita za ta sarrafar da ta jawo ma kanta siga ɗin da sauransu, amma da zarar ta shiga jikin ɗan adam sai ta amfani da ɗan adam ɗin ko na dabba, sai ta amfani da shi domin ta ci gaba da sarrafa ma kanta, ta yi ayyukan da take buƙatan ta yi. Kuma dama virus kamar yadda muka sani ba komai take yi ba illa kawai ta ta hayayyafa, tana ta yaɗuwa, tana kuma yin illa, tana ɓaɓɓata ƙwayoyin halittu. Dalilin da yasa kenan kowa da an yi maganar virus kowa ke tsoro, da yake akwai virus ɗin kuma da suke suna da amfani a jiki. Insha Allah dai wannan ba lokacin maganar virus ba ne, na kawo shi ne saboda na san yanayin da muke ciki ne na wannan coronavirus ɗin, shi yasa na ɗan jefo shi a ciki. Insha Allah zan ci gaba akan ainihin magana da muke yi ta amfanin azumi ga lafiyan jikin ɗan adam. Don haka yanzu abin da nake so in kawo shine akwai wasu shawarwari kafin in je ga yin bayani dalla-dalla na abubuwan da na ambato a baya ɗin nan, mu ƙara fahimtan me dalilin da yasa na ce ainihin azumi yana da muhimmancin gaske ga lafiyar ɗan adam. To ina so in kawo wasu bayanai wajen kaman su kuma a gurguje kaman guda shida waɗanda suke magana, waɗanda suke taimako ne ko kuma shawarwari ne wanda za su taimaka ma mutum wanda yake yana azumi. Idan mutum yana azumi, to akwai shawarwarin da aka babbayar wanda zai taimaka ma mutum ya zama azumin nan bai wahalar da shi ba, bai tagayyarar da shi ga lafiyansa ba. Sannan kuma azumin nan ya taimaka mishi wajen ganin cewa ya samu ingantaccen lafiya. Kamar da na yi bayani, in mutum ya samu bayanin ilimi ɗin ko ya binciki ilimin ko ya samu bayanin wanda suka bincika, to zai gane cewa yin azumi ainihin dama zai so ni da so samu ne ma kawai mutum ya ta azumi gaba ɗaya a rayuwarsa, inda so samu ne. To insha Allah zan yi bayanin su da ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda na ce, bayanai ne guda shida wanda suke wasunsu suna magana abubuwan da ba a so mutum ya yi, wasu kuma suna magana abubuwan da ake so mutum ya yi a lokacin da yake azumi. Kamar yadda na ce, ina magana ne akan general tips ko kuma advices, Wato shawarwari waɗanda guda shida waɗanda nake so in bamu da ni kaina da ku masu kallon mu gabaki ɗaya, wanda ya kamata, abubuwan da ya kamata mu daina ko kuma abubuwan da ya kamata mu riƙa yi a lokacin azumi. Na farko, wanda shine mafi muhimmanci, shi azumi, babban abin da azumi yake kawowa shine abin da ake cewa dehydration. Dehydration shine ya zama ƙarancin ruwa a jiki. Idan ya zamanto akwai ƙarancin ruwa a jiki, kamar yadda muka sani, ilimin kimiyya ya tabbatar da cewa gabaki ɗaya jikin ɗan adam, kashi 70 cikin 100 na jikin ɗan adam, wasu ma suna cewa kai 75, to duk ruwa ne. Ruwa fa ba wannan ruwa wanda za ka ɗauka ka sha ba hakan, a'a, ruwa ne haɗe da wasu sinadarai a jikin shi. Yauwa. To, saboda haka idan mutum yana zaune a ƙasashe waɗanda suke da sanyi koyaushe, ko akwai sanyi sau da yawa, ko kuma lokacin yanayin sanyi, to in lokacin yanayin sanyi ne azumi ya zo, ake azumi, to ya kamata ya zama akai-akai shan ruwa tsakanin buɗe baki zuwa sahur. Akai-akai ana so mutum ya zama ya riƙa shan ruwa. Bi ma'ana, bayan an yi buɗe baki, ka gama cin abincinka da sauransu, to bayan awa 2 kuma sai ka sha ruwa, ko da ba ka jin ƙisa. Haka kuma bayan wasu awa 2 sai ka sha ruwa har lokacin da za ka yi bacci. Haka kuma in ka tashi daga bacci, in so samu ne ka fara da shan ruwa. Haka ma dai ka yi ta shan ruwa, ka yi ta shan ruwa har ka gama sahur ɗinka. To wannan yana taimakawa a lokacin da za ka yi azumi ya zama ruwan nan da ka yi ta kumbulawa a cikin jikinka, to za su yi maka amfani a lokacin da kake azumi. Zama jikinka bai samu ƙarancin ruwa ba. To har wala yau idan kuma lokacin zafi ne, ko kuma waɗanda suke zaune a ƙasashen da koyaushe zafi ne a ƙasashensu, to su kuma ana so su ƙara da wannan bayanin da na yi na shan ruwa, to su yi ƙari a kan shi, ya zama sun haɗa da cin abinciccika waɗanda suke da ruwa a jikinsu. Kamar misali, ana so mutum ya yawaita tsakanin lokacin buɗe baki da zuwa lokacin yin sahur, ana so mutum ya yawaita cin abinci irin su 'ya'yan itatuwa da kuma ganyaye. Duk suna ɗauke da ruwa sosai a jikinsu, da su kaman yogurt, wato kaman nono kenan, yogurt, da kuma irin su miya. Kusan akwai soup ko? Soup ba miya irin tamu ta gida ba, irin miya ta tsululu da ake kama a ce farfesu, farfesu misali ko? Duk da yake mu a farfesu mu ana saka yaji, to amma in so samu ne kar a saka yajin da yawa. Ka sha miya mai kaman farfesu. Farfesun ba dole sai ta nama ba fa ko ta kifi. Ana yi maka farfesun kayan abin nan, kayan ganye. Ana yi maka farfesun wake, ana yi maka farfesun acca ko wani abu makamantan shi. To sannan da kuma stews ɗin da miya irin wannan kamar ta dage-dage kenan ko jan miya da sauransu, duk su ma kaga akwai ruwa sosai a jikinsu. To ana so daga cikin abincin da mutum zai dinga ci, zai ƙarfafa shi domin kar jikin shi ya samu ainihin ƙarancin ruwa. Bayan ruwan da za ka sha kuma ka riƙa cin waɗannan abincin da kyau. Shi sa kaga wanda suka san me suke yi, idan lokacin azumi ya zo, ba za su dinga bankan tuwo ba ne ko shinkafa da dawa da sauransu da masara. A'a, maimakon haka za su dinga cin waɗannan 'yan abubuwan ne ko nama. Shi ma ba nama mutum zai ta banka ma jikin shi ba. A'a, maimakon haka in za ka ci nama ko su tuwon da mai ka ci kaɗan. Amma wanda za ka fi cin su da yawa in so samu ne, su ne 'ya'yan itace da ganyaye, irin su alayyahu da sauransu, yakuwa da sauransu, da zogale da sauransu, da kuma su yogurt da miya ɗin da na yi magana ta tsululu, miyar farfesu kenan da sauransu, da kuma stew ta miyar jan miya kenan. To duk waɗannan su suna taimakawa mutum ya zama jikin shi bai samu ƙarancin ruwa ba. Wannan fa ina magana, kar ku manta, tsakanin buɗe baki ne zuwa lokacin sahur, ba da rana ba, ko ba haka ba? To sannan abu na biyu kuma shine ana so mutum koyaushe ya maintaining well balanced healthy diet. Ma'ana ya zama abincin da za ka ci a koyaushe, kar ya zama gundari kala guda ne. A koyaushe ya zama ya yi balance, wato ya daidaitu. In aka ce abinci daidaitaccen abinci kuma mai lafiya, to ana magana a cikin shi akwai ainihin abin da ake ce ma carbohydrates. Sannan a cikin shi ya zama carbohydrate ɗin su suka fi yawa, wato sinadaran carbohydrate su ne sinadarai masu ba da ƙarfi ko kuzarin jiki kenan. Kamar yadda na yi bayani a ɗazu, na ce a cikinsu akwai su shinkafa, alkama, gero, masara, dawa, acca, biredi da sauransu, da taliya, alkama, duk makaroni, duk suna cikinsu. Yauwa. To insha Allahu su kuma bayan ya zama su suka fi yawa a cikin abincin naka, to daga su ana so ka samu sinadarai masu gina jiki, proteins kenan, irin su nama ko kifi ko kwai da madara da sauransu. Sannan su ne masu gina jiki. To sannan daga su sai kuma ainihin abin da ya shafi kamar su abubuwan kitse kenan, mai haka, ko mai ɗin na ruwa ne ko na daskararre ne da sauransu. Amma ana son kayan ganye da kayan itace duk su fi waɗannan yawa in so samu ne. In so samu ne, in kana da hali kenan, duk su fi waɗannan yawa a ainihin yawan abin da za ka zuba a cikin jikin naka. Su kayan ganyen su fi yawa ko kuma su zama daidai da na ƙarfi. To insha Allah idan muka dawo zan ƙara faɗaɗa bayani akan wannan. Assalamu alaikum.